Zama na uku. Salamu alaikum yan uwa, kuna tare da wannan kafa ta mu tana jarin Layi Recording Center wadda ke zauna a unguwar Tudun Yola Gate 4 Daurawa Furniture. Reshen ta kuma yake bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. A yau Alhamis 31 ga watan 7 shekara ta 2025 za mu saurari ci gaban karatun Brief of Argument wanda Maulana Sheikh Dr. Abdul Jabbar Kabara yake martani ga alkalin kotun Ƙofar Kudu a appeal ɗinsa daga bakin Malam Nafsu Zakiya, wato da a gurin malam. A yi sauraro lafiya.
أعوذ بالله العظيم وبوجهه الكريم وبسلطانه القديم السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليمات على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، وعلى آله الطيبين الطاهرين ومن تبعه بإحسان من الصحابة والتابعين والأمة أجمعين إلى يوم الدين. Amma ba'du, ɗan uwa mahalarta da masu sauraron mu na kusa da nesa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Dukkan yabo da yabawa su ƙara tabbata ga Ubangiji Maɗaukakin Sarki da cikin iko nasa da yarda tasa ya nuface mu da sake haɗuwa a wannan rana ta 31 ga watan 7 2025 a wannan farfajiya mai tarin albarka don ci gaba da karatun Brief of Argument mai shafuka 629 na Maulana Amirul Wa'izina, wanda ya rubuta shi akan ɗaukaka ƙarar da ya yi mai namba K/93 CA/2022, wanda yake martani ga hukuncin da alƙalin kotun Ƙofar Kudu ya yi a ranar 15 ga watan 12 2022 mai shafuka 85. A nan muna sake wa al'umma tambihi cewa duk wani abu da za a karanto shi daga record za a ji kuskure a ciki, to muna karanta shi ne yadda aka rubuta shi a cikin record ɗin, domin amanar ada'i ita ce a karanta abu yadda aka rubuta shi ba tare da tasarrufi ba. Haka na kuma duk wata magana da za a iya ji a cikin wannan rubutu mai nauyi da aka kawo ta, to wannan laifi yana komawa ga alƙalin kotun Ƙofar Kudu da kuma gwamnatin jihar Kano, domin bayan service Maulana Amirul Wa'izina da gwamnati ta yi da ita wannan tuhuma, ma'ana charge sheet, malam da kansa ya roƙi alfarma wajen shugaban prison na lokacin, Malam Ma'azu, akan ya taimaka ya taɓa alƙalin kotun Ƙofar Kudu cewa in dai ta kan wannan cajin ne, to akwai maganganu masu nauyi da ba a da yadda za a yi, dole sai an fito da su don a kare kai, a nuna wa kotu su don a kuɓutar da kai. Tunda dai su burinsu da kwaɗayinsu rayuwar Maulana Amirul Wa'izina, malam ya ce wa Malam Ma'azu ya gaya musu cewa laifukan da ake hukuncin kisa da su suna da yawa, kuma ya musu alƙawari shi zai fanshi mutuncin ma'aiki sallallahu alaihi wa alihi wa sallama da rayuwarsa, amma su haƙura da waɗannan tuhumomi. Duk laifin da ake hukuncin kisa da shi su zaɓa su darje, in dai ba taɓa Allah ba, ba taɓa ma'aikin Allah ba, ba taɓa addini ba, to su tuhumce shi da shi, da an je kotu zai amsa ba tare da an bi wani proceeding na kotu ba, su yi hukunci a ranar. Wanda bayan gaya musu kuma suka ƙi su janye, wanda a mataki na iddirari Maulana Amirul Wa'izina dole ya fito da kotu waɗannan maganganu da suke masa cewa babu su, don haka kuma ake karanta su a yanzu a babi na faman ɗora gaira bagin wala adin fala isma alaihi. Za mu ci gaba da karatun. A zaman da ya gabata na jiya mun tsaya faɗin Maulana Amirul Wa'izina faɗakarwa. Za mu ci gaba insha Allah. Kafin na ci gaba da yi wa kotun ɗaukaka ƙara bayanin wannan sharaɗi daga sharuɗan da Islamic law yake wajabta haɗuwarsu kafin halattar hukuncin haddi, ina so na ja hankalin kotun zuwa ga irin cin dunduniya mai tsanani da na fuskanta a lokacin gudanar da cross examination.
Da kuma lokacin defense, musamman a ranakun 3 ga watan 3, 2022 da kuma uwa uba ranar 31 ga watan 3, 2022. Haƙiƙa a waɗannan ranaku mai ɗaukaka ƙara ya fuskanci takurawa mai tsanani daga ɓangaren alƙalin kotun ƙasa da kuma lauyan mai ɗaukaka ƙara mai suna A.O. Muhammad SAN. A duba rekod shafi na 320 don ganin ƙarin bayani. Mai ɗaukaka ƙara ya yi iya yi ya ga ya tsarawa kotun lissafin sharuɗɗan da Islamic law ya wajabta su a duk wata shari'a ta haddi, abin ya ci tura sakamakon irin wasan kurar da kotun ƙasa tare da haɗin bakin lauyan mai ɗaukaka ƙara suka dinga yi da shi a lokacin gudanar da shari'a, da kuma sauya rekod ɗin shari'ar da kotun ƙasa take yi, har izuwa lokacin da mai ɗaukaka ƙara ya sami masaniyar cewa wanda ake ƙara zai iya gabatar da jawabinsa a rubuce ga kotu don kaucewa canza rekod ko hana haƙƙin yin magana, wato fair hearing. Daga nan ne mai ɗaukaka ƙara ya samu damar shigar da shashin maganganun da kotun ƙasa ta hana shi faɗar su a lokacin gudanar da shari'a a cikin rubutattun jawabansa guda biyu. Na ɗaya, jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma mai shafuka 79. Na biyu, martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi ranar 16 ga watan 8, 2022 mai shafuka 122. Amma kafin haka sai dai kullum ya yi dakon littattafai daga kurkuku zuwa kotu, ya kuma yi kayansu daga kotu zuwa kurkuku. Wannan dalilin shi ya sa har aka kai ga adopting littattafai 82 ya samu damar bawa kotun da ƙyar, ragowar sama da guda 130 kotun ta karɓe su ne bayan an yi adoption, yayin da mai ɗaukaka ƙara ya shigar da su cikin shari'ar ta kan rubuce-rubucen da ya gabatarwa da kotun, sai ta nemi ya kai mata su da sunan za ta duba saboda tabbatar da maganganun da mai ɗaukaka ƙara ya ambata a cikinsu. Ashe ta yi haka ne da niyyar ta ƙwace waɗannan littattafai ta yi kyauta da su. Domin tabbata, sai bayan adoption kotun ƙasa ta karɓi mafi yawan littattafan da mai ɗaukaka ƙara ya bata. A duba jawabin ƙarshe na masu gabatar da ƙara, shafi na 1. Domin tabbata littattafan da mai ɗaukaka ƙara ya ba wa kotun ƙasa sun haura 200, a duba rekod a jawabin hukunci, shafi na 386. Baki ɗayan waɗannan littattafai babu ko da littafi ɗaya da kotun ƙasa ta ba wa exhibit number, a daidai lokacin da ta ba wa littattafan da masu amsa ƙara suka aro a Jami'ar Bayero guda biyu exhibit number a rekod shafi na 104, Sahihul Bukhari Exhibit A, Sahihu Muslim Exhibit B. Haka alƙalin ya ba wa littattafan masu amsa ƙara guda biyu rak lambobi, a daidai lokacin da ya hana littattafan mai ɗaukaka ƙara sama da littafi 200 ko da namba guda ɗaya, kuma a haka yake da'awar bayyana adalci a tsakanin sassan 'yan shari'a a hukuncinsa, rekod shafi na 421. Wannan ƙin ba wa littattafai exhibit number hujja ce mabayyaniya a kan cewa alƙalin bai nufi yin adalci ba, kuma bai karɓi waɗannan littattafai da niyyar mayarwa da su kayansa ba, irin yadda doka ta yi tanadi. A duba rekod shafi na 446 don ganin yadda alƙalin ya ƙwace wa mai ɗaukaka ƙara waɗannan littattafai nasa ba bisa ƙa'ida ba. Domin ganin yadda rashin adalcin alƙalin kotun ƙasa ya ci gaba da tsananta a kan mai ɗaukaka ƙara, a duba rekod shafi na 291, za a ga kotun ta rubuta: Tambaya mai gabatar ga shaida: A ɓangaren ilimin hadisi akwai abin da aka ce masa ijaza, ko kana da ijaza daga wasu malaman? Amsa: Ina da su, mahaifina ne ya yi min ijaza da dukkan wata ijaza da yake da ita. Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaida: Da za mu ce ka kawo a gansu, ko za ka iya gabatar da su? Amsa: Zan iya kawo su. Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaida: Ina so a zama na gaba ka kawo su ba na mahaifinka ba. Amsa: To, nawa zan kawo ma, ai na mahaifi nawa su ne ijazozin nawa, in tawa kake so ina da ta Sheikh Mahmud Mamduh, ita ina da ita.
Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaida: To a zama na gaba ina so ka zo mana da ta mahaifin naka da taka. Amsa: Zan kawo. Haka masu amsa ƙara suka nema a gun mai ɗaukaka ƙara ya kawo musu ijazar mahaifinsa da ta shehinsa Sheikh Mahmud Sa'id Mamduh. Domin ganin cewa mai ɗaukaka ƙara ya cika alƙawarin da ya ɗauka, ya kawo wa kotun ƙasa waɗannan ijazozi. A duba rekod shafi na 313, za a ga sun rubuta. Afuwan, shi ma duk inda aka ji an yi istishhadi an ce shafi na kaza, kamar da aka yi tambihi a jawabin da ya gabata, to akwai ana cewa transmitted record shafi na kaza. To amma shi transmitted record ɗin ba a faɗar inda ainihin magana take sakamakon rashin ba da wannan transmitted record da High Court ta yi zuwa yau. Shi yasa a karatun muke tsallake shi faɗar wannan transmitted record ɗin saboda karatun ya gara ba tare da an sami wata mashakka ba. Ga abin da suka faɗa a wannan shafi na 313. Tambaya mai gabatar da ƙara ga shaidar kariya na ɗaya: A ranar da ta gabata ka ce za ka zo da ijazat wacce ka ce mahaifinka ya baka, ka zo da su? Amsa: Na zo da su, ga su. Kotu ta karɓa ta miƙowa mai gabatar da ƙara. Ina sanar da kotun ɗaukaka ƙara cewa ijazozin da mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa na mahaifinsa sun haura guda 100, domin littafi ne da mahaifinsa ya wallafa, babu komai a cikinsa sai ijazozi, mai suna Tabatu Da'if Muhammadu Nasir Kabara. Domin tabbatarwa a duba transmitted record shafi na. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba baki ɗayan rekod ɗin shari'ar, za ta ga babu inda alƙalin kotun ƙasa ya ba wa waɗannan ijazozi sama da guda 100 ko da exhibit number guda ɗaya. Domin ganin yadda alƙalin ya yi da'awar cewa ko takarda ɗaya mai ɗaukaka ƙara bai ba shi ba, a duba rekod shafi na 440, za a ga ya ce: Don haka a ƙarshe a fahimtata babu wata hujja da wanda ake ƙara ya gabatar min da za ta san wadatu cewa shi ƙwararre ne a fannin ilimin hadisi, kuma da'awar da ya yi a gabana ta cewa shi mujtahidi ne muɗlaƙi bai gamsar da ni ta yadda zan yarda da wannan da'awa tasa ba, ko da kuwa ta shaida ta takarda ko hanyoyin ijtihadi. Wannan magana ta alƙalin kotun ƙasa ta fito da sirrin ƙin ba wa waɗannan ijazozi da mai ɗaukaka ƙara ya gabatar masa da su exhibit number, domin kuwa da ya ba su da ba zai yiwu ya iya wannan magana da yi ba mai matuƙar ban mamaki. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta duba cikin nutsuwa, za ta ga rekod ɗin bai yi maganar ɗaya ijazar ta Sheikh Mahmud ba. Ya kamata kotun ɗaukaka ƙara ta sani cewa mai ɗaukaka ƙara ya kai wa kotun wannan ijazar, amma kotun ta ƙi karɓa. Alhali su masu amsa ƙara ne da kansu suka tambayi mai ɗaukaka ƙara ko yana da wannan ijaza, ya ba su amsa da cewa yana da ita kamar yadda bayani ya gabata. Kuma su dai masu amsa ƙarar nan su ne suka nemi mai ɗaukaka ƙara ya kawo musu wannan ijaza kamar yadda bayani ya gabata. Abin tambaya a nan shine, me yasa da kotun ƙasa da masu amsa ƙara suka ƙi karɓar wannan ijaza ta Sheikh Mahmud? Amsa: Sun ƙi karɓar wannan ijaza ne sakamakon irin muhimmancin da suka gani na wannan ijazar, domin babu ko gamin wasa tsakaninta da ijazar da shaidan masu amsa ƙara na ƙwarewa ya gabatarwa da kotun. Za a iya cewa mai ɗaukaka ƙara shine mutum na farko wanda yake da ijaza irin wannan a baki ɗayan Afirka ta Yamma. Domin tabbata girman wannan ijaza, a duba jawabin wanda ake ƙara na ƙarshe shafi na 108 zuwa shafi na 112 don ganin irin yadda alƙalin kotun ƙasa ya kira waɗannan manyan ijazozi na mahaifin mai ɗaukaka ƙara da shehinsa da sunan kayan laifi. A duba shafi na 446, za a ga ya ce littattafan da wanda ake ƙara ya gabatar da su gaban wannan kotu gaba ɗayansu guda 189 Na ƙwace su, domin ai da su yake dubawa yake karantawa wajen aikata laifuka. Don haka na yi umarni ga gwamnatin jihar Kano cewa waɗannan littattafai guda 189 in kai su Kano State Library don amfanuwar al'umma. Haka alƙalin kotun ƙasa ya yi ƙarfin halin kiran ijazat sama da 200 na mai ɗaukaka ƙara da wannan mummunan suna kayan aikata laifi, kuma ya ƙi ya ba su exhibit number. Domin ganin yadda alƙalin ya girmama ijazat ɗin shaidar masu amsa ƙara ƙwaya shida kacal, a duba record shafi na 158, za a ga ya ce kotu, yayin da kotu ta ji haka, ta karɓi wannan takardu na ijazat wanda duk suke ɗauke da sunan wannan shaida a kansu, ta ba su namba Exhibit J 1 2 3 4 5 6, kuma waɗannan takardu duka original ne aka gabatar. Domin ganin tufka da warwarar da alƙalin kotun ƙasa ya yi a kan adadin littattafan da mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun, a duba record shafi na 446, za a ga ya ce littattafan 189 mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun, alhali a shafi na 386 ya ce mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun littattafai sama da 200 don ya kare kansa. Domin ganin yadda lauyan mai ɗaukaka ƙara A.O. Muhammad SAN ya hana shi haƙƙin sauraro, wato fair hearing, da haɗin bakin alƙalin kotun ƙasa, a duba record shafi na 261 zuwa shafi na 262, za a ga yadda lauyan ya hana mai ɗaukaka ƙara gabatar da littattafai sama da 100, ya ce sai dai ya gabatar da guda ɗaya ko biyu. Domin ƙarin bayani a duba record shafi na 320 zuwa shafi na 322. Domin ganin yadda kotun ta hana mai ɗaukaka ƙara yin cikakken bayani game da su kansu littattafan da ta karɓa ɗin da fari guda 82, a duba martani bisa jawabin masu gabatar da ƙara shafi na 65 zuwa shafi na 68, jawabin da muka karanta shi a jiya. Domin ganin yadda kotun ƙasa tare da haɗin bakin lauyan mai ɗaukaka ƙara suka hana shi haƙƙin sauraro, wato fair hearing, yana tsakiyar bayanin hadisi na 5121 Bukhari, a duba record shafi na 260, za a ga sun rubuta, kuma in duba cikin Buhari a namba 5189, za a ga me suke nufi ƙarara, dan wani ƙirƙirarren hadisi ne da yake bayanin kallon mata. Kuma abin da zan ce dai shine bayanan da aka ce na faɗa zuwa ƙarshe. Idan an kula, za a ga mai ɗaukaka ƙara bai kammala maganar da yake yi ba ta kallon mata a cikin rubutun ya shiga wata, to lauyansa A.O. Muhammad SAN shi ne ya miƙe tsaye ya hana shi ci gaba da magana. Domin ganin yadda kotun ta yi yunƙurin ɓatar da wannan mummunan hadisi na kallon mata namba ta 5121 Bukhari daga cikin record, a duba shafi na 165, za a ga kotun ta canza wa hadisin namba, ta mai da shi 512 maimakon 1121, maimakon 5121. Wannan abu da kotun ta dinga yi ya saɓa da abin da masu amsa ƙara suka rubuta a front page na cajin su game da tanadin sashi na 36 na shekarar 1999 kundin tsarin mulkin Najeriya wanda aka yi wa gyaran fuska cewa "Any person charged with a criminal offence shall be given adequate time and facilities to prepare for his defense." Domin ganin yadda alƙalin kotun ƙasa ya wasafta wannan zunzurutun rashin adalci wanda ya cika wannan shari'a da shi da cewa aiki ne wanda zai tserar da shi daga azabar Allah ya kuma sa shi yayi mutunci a idon 'yan shari'a da sauran jama'a ko da bayan yayi ritaya. A duba record shafi na 14, za a ga ya ce wannan ce ta sa Malam Mai Magyara a littafinsa na biyu shafi na 282 ya ce fa alal qadi in arada najata min azabi maulahu an yanzura li kulli nazilatin wal qur'an min hawliha wallahu al-mu'in. Ma'ana, wajibi ne akan alƙali in yana nufin tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala yayi duba akan kowace matsala, zuwa faɗinsa, kuma ni akan kaina ina fatan na tsira daga azabar Allah subhanahu wa ta'ala Sannan na yi mutunci a kan aikina, na yi mutunci a wajen 'yan shari'a da sauran jama'a, ina kan aiki ko na yi ritaya. Zuwa ƙarshe. Mai ɗaukaka ƙara ya yi amfani da wannan dama da ya samu ta yin rubutu, ya tsara wa kotun ƙasa lissafin sharuɗɗan da Islamic law ya wajabta su a duk wata shari'a ta haddi, waɗanda kotun ta hana shi tsara su a ranar 3 ga watan 3, 2022, sharuɗɗan da sai har idan sun cika cif ya halatta a yi hukuncin haddi ga musulmi, wanda abin mamaki cajin masu amsa ƙara bai ƙunshi ambaton ko da sharaɗi guda ɗaya daga cikin waɗannan sharuɗɗan ba. Bayanin sharuɗɗan haddi guda takwas. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa waɗannan sharuɗɗa a cikin rubutun da ya gabatar guda biyu kamar haka: Na ɗaya, jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma tun daga shafi na 73 har zuwa shafi na 79. Mai ɗaukaka ƙara ya fara da bayanin girman jini a addinin Musulunci, wanda cajin masu amsa ƙara ya nuna addinin Musulunci a matsayin addinin da baya ƙaddara jinin ɗan adam ko misƙala zarratin, kuma baya yin ɗar wajen zubar da shi. Daga an duba hadisi babu lafazi sai maganar kisa, a kashe bil'adama kamar kiyashi, wanda hakan ya saɓa da rukuni na biyu na ingancin caji a shari'ance, wato bayanul mudda'a fihi. A shafi na 73 ya ja hankalin kotun ƙasa zuwa ga ɓacin cajin masu amsa ƙara a sakamakon rashin ambatar sharaɗin da ake kira ash-shubha, wato shubha, ma'ana al'amura masu kama da juna ko da kuwa asali ba abu ɗaya ba ne. Mai ɗaukaka ƙara ya ja hankalin kotun ƙasa zuwa ga yin nazari cikin littattafan da ya gabatar mata da su, musamman littattafan da suka sharhanci wannan hadisi na shubha, za a ga sun karkasa ash-shubha zuwa kashe-kashe masu yawa kamar: na ɗaya, shubha a manufa; na biyu, shubha a magana; na uku, shubha a aiki; na huɗu, shubha a ishara; na biyar, shubha a hasashe; na shida, shubha a kallo; na bakwai, shubha a zato; na takwas, shubha a kamanni, da sauransu. Wannan shine dalilin da yasa Annabi sallallahu alaihi wa sallama yayi amfani da sigar jam'i a faɗin sa idra'ul hududa bishubuhati, domin yin nuni zuwa ga cewa kowane irin nau'i daga nau'o'in shubha yana hana yin haddi. A duba ƙarin bayani a nan gaba, ground 3 particular of area A, a cikin bayani mai taken da'awar shubhul ma'ana cikin wannan brief. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa littattafan da ya dogara da su akan haka, wanda baki ɗayansu littattafan hadisi ne, amma alƙalin kotun ƙasa ya tsame su daga shari'ar domin ba za su nuna masa wajhul hukumi ba, wai don ba littattafan hadisi ba ne a faɗarsa, a record shafi na 396. A nan ina jan hankalin kotun ɗaukaka ƙara da yin la'akari game da waɗannan littattafai, shin littattafan hadisi ne ko kuwa ba littattafan hadisi ba ne? Ga lissafinsu kamar haka: Na ɗaya, Sunan Tirmizi, Kitabul Hudud, babu ma ja'a fi dar'il hudud, shafi na 289. Na biyu, Sunan Ibn Majah, Kitabul Hudud, babu dar'il hudud bishubuhat, shafi na 290. Na uku, Musannaf Ibn Abi Shayba, juz'i na 5, shafi na 511. Na huɗu, Musnadu Abi Ya'la, juz'i na 5, shafi na 503. Na biyar, Kitabud Diyat, shafi na 68. Na shida, Ma'rifatu Sunani wal Athar, juz'i na 6, shafi na 356. Musamman ƙissar da ta zo mai ban mamaki ta sayar da haddi da Umar Ibn al-Khattab yayi a haƙƙin Mughiratu ibn Shu'ba, bayan mutum huɗu sun shaida cewa sun gan shi yana zina, amma na ƙarshen ya ce ra'aituhu rafi'a rijlaihi fara'aitu khissatayhi turaddidu ma baina fakhizaiha wa ra'aitu hafzan shadidan wa sami'tu nafsan aliya فقال عمر رضي الله عنه أرأيته يدخله ويخرجه كالميل في المكحلة؟ فقال لا. فقال عمر رضي الله عنه الله أكبر، قم يا مغيرة إليهم فاضربهم، ودرأ الحد عن المغيرة. Wannan fa ta faru ne akan haddin zina.
Wanda a mazhabar Umar ibn al-Khattab Allah ne ya shar'anta shi, saɓanin haddin ɓatanci wanda alƙalin kotun ƙasa da kansa ya ce Alƙali Iyad ne ya shar'anta shi ba Allah ba, kamar da zai zo a nan gaba, ground 5 particular of era B, a jawabi mai taken "Ba Allah ne ya kashe ba, ba Annabi ba". A duba record shafi na 430 zuwa shafi na 431 na hukuncin ƙarshe. Kamar yadda zai zo a nan gaba, ground 5 particular of era B, a jawabi mai taken "Ba Allah ne ya ce a kashe ba, ba Annabi ba". A duba record shafi na 430 zuwa 431 na hukuncin ƙarshe. To ba haddin zina ba, hatta haddin kisan kai wanda Allah ne ya shar'anta shi, don haka yafi kowane haddi girma a musulunci. Idan aka duba za a ga sun kawo ƙissar Usman bin Affan ya sarayar da shi akan Ubaidullahi bin Umar bin al-Khattab yayin da ya kashe mutane guda uku. Na ɗaya Hurmuzanul Farisi, na biyu Jufaina, na uku yarinya 'yar ƙarama Bintu Abi Lu'lu'a wadda bata isa taklifi ba. A duba za a ga hujjar da Usman ibn Affan ya dogara da ita, wacce Amr ibn al-As ya laƙana masa, wadda bata kai 1% na hujjojin da mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da alƙalin kotun ƙasa ba, amma masu sharhi suka goyi bayan wannan hujja ta Amr ibn al-As, musamman Ibn Taymiyyah, wanda ya ce: Walau qaddara anna al-maqtula ma'sumud dami yahrumu qatluhu, lakin kana al-qatilu muta'awwilan ya'taqidu hilla qatlihi li shubhatin zahira, sara zalika shubhatan tadra'u al-qatla anil qatil, ila qawlihi: wa idza kana Ubaydullah ibn Umar muta'awwilan ya'taqidu anna al-Hurmuzana a'ana ala qatli abihi wa annahu yajuzu lahu qatluhu, sarat hadhihi shubhatan yajuzu an yaj'alaha al-mujtahidu mani'atan min wujubil qisasi. Wannan shine ra'ayinsu na sarayar da haddi akan shubhar da ta shafi kisan kai na mutane uku, cikinsu har da ƙaramar yarinya. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta nazarci hukuncin da alƙalin kotun ƙasa ya yi, za ta ga ba wai yin martani akan wannan magana ta shubha wadda mai ɗaukaka ƙara ya ba shi littafin hadisi akan ta har guda shida ba, a'a, alƙalin ya guji ambatar sunan shubhar a baki ɗayan hukuncin nasa, saboda ya tabbata hukuncin da ya yi a wannan rana ta 15 ga watan 12 2022 ya yi karo da wannan rukuni na haddi, wato shubha. Ba kuma shubha kawai ba mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa madogararsa. Ba kuma shubha kawai ba, mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa madogararsa kan wajabcin haɗuwar sharuɗa har guda takwas kafin haddi ya hau kan wanda ya yi ɓatanci a jawabin mai ɗaukaka ƙara na sukan tuhuma, shafi na 72 zuwa shafi na 79, bisa ga ƙa'idar Principles of Islamic Law and Procedure, waɗanda su ne kamar haka. Na ɗaya, tabbatar da babu shubha a cikin ɓatancin. Na biyu, tabbatar da ɓatancin ya ƙunshi kira zuwa ga halakar da ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ko hana yin addini ta hanyar kira ga yaƙi. Na uku, bijirar da tuba ga mai yin hakan sannan ya ƙi tuba. Na huɗu, tabbata da gangan yayi ba saɓul da baka yayi ba. Na biyar, ya zama ba tilastarsa aka yi ba. Na shida, yanke hujjar mai yin hakan bisa da'awar yana da hujja. Na bakwai, gabatar da yankan hanzari gare shi. Na takwas, bibiyar ayoyin ɓatanci don auna abin da wanda za a yi wa haddin yayi da abin da ya zo a waɗannan ayoyi. Alƙalin kotun ƙasa bai mai da martani akan abin da ya zo a cikin waɗannan littattafai ba ta fuskar Islamic law wanda aka gina kotun tasa a kai, ya koma magana akan ACJL, wanda shi ACJL ba ruwansa da maganar blasphemy. A shafi na 73 zuwa 76, mai ɗaukaka ƙara ya ja hankalin kotun ƙasa bisa ɓacin cajin masu amsa ƙara ta kan rashin ambatar rukuni na biyu a cikin sharuɗan tsaida haddi, wanda shi ne ɓatanci da ya ƙunshi tada tarzoma, wato al-muharaba. Mai ɗaukaka ƙara ya faɗi madogararsa a kan haka cikin littattafan musulunci wanda suka haɗa da Bukhari da Muslim.
A shafi na 74, mai ɗaukaka ƙara ya sake fitowa da kotun ƙasa hadisin Nana Aisha wanda ta ruwaita daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa in dai babu kira zuwa ga tada tarzoma a cikin ɓatanci, jinin musulmi da ma wanda ba musulmi ba haramun ne. Alƙalin bai yi martani akan wannan ba a lokacin hukuncinsa na ƙarshe. A shafi na 74, mai ɗaukaka ƙara ya sake fito da kotu hatta Abu Dawud, wanda masu halatta zubar da jini suke fakewa da riwayarsa, shi ma bai yadda da riwayar ba, ba kuma shi kaɗai ba, har malaminsa Ahmad ibn Hanbal cewa yayi ko Abubakar As-Siddiq bai halatta ya kashe mutum ba sai da ɗayan abubuwa guda uku waɗanda ‘yarsa Nana Aisha ta ruwaita daga Annabi. Alƙalin kotun ƙasa bai yi martani akan waɗannan nassoshi ba a ranar hukuncinsa na ƙarshe. A shafi na 75, mai ɗaukaka ƙara ya fito da kotun ƙasa cewa abin da ya inganta ta kan isnadi daga Imamu Malik kan maganar kashe wanda ya ɓatanci da ya kai ga haddin kisa, to wajibi ne a fara neman ya tuba, har sai idan ya ƙi sannan a kashe shi. Mai ɗaukaka ƙara ya gabatarwa da kotun ƙasa wannan littafin mai suna Kitabud Diyati, raƙami na 311, shafi na 543, a ranar 3 ga watan 3, 2022, da isnadi sahihi kamar haka: Haddasana Umar wa ibn Usman haddasana Abul Walid an Malik wal Auza'i fi man sabba an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam min al-muslimin qala hiya riddatun yustatabu fa in taba wa illa qutila. Haka mai ɗaukaka ƙara ya karanta wa kotun ƙasa wannan magana ta Imamu Malik da Larabci, ya fassara da Hausa, amma sai kotun ta ƙi ta rubuta ainihin nassin, sai kawai ta rubuta iya fassarar a rekod shafi na 227 zuwa 228 kamar haka: Ina dogaro da littafi mai suna Kitabud Diyat, shafi na 543, a hadisi na 311 da isnadi sahihi, suka ce wanda yayi ɓatanci ga ma'aiki da ya kai haddin ridda za a nemi tubansa, to in ya tuba Allah mai karɓar tuba ne, to in ya ƙi sai a kashe shi. Wannan maganar Maliku ce da Auza'i da isnadi sahihi. Mai ɗaukaka ƙara ya ci gaba da jan hankalin kotun ƙasa a wannan rana ta 3 ga watan 3, 2022 akan kasancewar maganar ba a tuba in an yi ɓatanci ga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallama, wato faɗin Alƙali Iyad "Qutila wa lam yustatab", magana ce mara tushe zuwa ga Imamu Maliku, shafi na 228, a inda ya ce akwai littafi mai suna Al-Ishraf na Ibn al-Munziri, juz'i na 2, shafi na 244. To littafin da yake cewa ɓatanci ga ma'aiki ba a tuba, in Allah akai wa ana tuba, amma ga ma'aiki babu tuba. To wannan littafi Al-Ishraf duk ya girme su. To shi ma Munzirin bai faɗi ba a tuba, ya yi itilaƙin kisa akwai, kuma na yi yaƙini ba za a samo ta da isnadi zuwa Imam Malik ba. Haka kotun ta rubuta. Mai ɗaukaka ƙara ya ja hankalin kotun ƙasa zuwa ga duk wani kisa da aka ce Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya yi, in dai ya inganta, to za a samu akwai muharaba a cikinsa kamar haka: Kashe Ka'ab ibn al-Ashraf, wanda Bukhari ya ruwaito a namba ta 4037, shafi na 812. Tunzura mutanen Makka yayi cewa su zo su ɗau fansa kan ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam. Ibn Hisham, juz'i na 3, shafi na 9, Abu Dawud cikin hadisi na 3000. Rashin ambaton wannan rukuni na uku na neman tuba kafin yin hukunci na haddi haƙƙin wanda ta tabbata yayi ɓatanci yasa cajin nasu ya zama tawayayye daidai da tanadin Islamic law ɓangaren bayanin mudda'a fihi. Mai ɗaukaka ƙara ya ƙara gabatarwa da kotun ƙasa littattafan da ya dogara da su akan wannan sharaɗi, wanda suka haɗa da As-Siratun Nabawiyya, juz'i na 3, shafi na 9, Bukhari, raƙami na 437, shafi na 812, Ƙissatu Ka'ab ibn al-Ashraf. Muslim raƙami na 1801, shafi na 534, Ƙissatu Abi Rafi'. Bukhari raƙami na 4610, shafi na 928, Ma qalahu Abu Rafi'in fihi raddun ala Ikrima. A shafi na 76, mai ɗaukaka ƙara ya ƙara jan hankalin kotun ƙasa akan ɓacin cajin masu amsa ƙara a bisa rashin ambaton rukuni na huɗu cikin sharuɗɗan haddi kamar haka. Na huɗu, tabbata cewa an yi wannan ɓatanci da gangan ba bisa zamiyar harshe ba, dogaro da hadisin da ya nuna haka. Muslim raƙami na 2747, shafi na 779. Qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: Lallahu ashaddu farhan bi taubati abdihi hina yatubu ilayhi min ahadikum kana ala rahilatihi bi ardi falatin fanfalatat minhu wa alaiha ta'amuhu wa sharabuhu faya'isa minha fa'ata shajaratan fadtaja'a fi zilliha qad ayisa min rahilatihi fabaina huwa kadhalika idha huwa biha qa'imatan indahu fa akhadha khitamiha thumma qala min shiddatil farhi: Allahumma anta abdi wa ana rabbuka, akhda'a min shiddatil farhi. A shafi na 77, mai ɗaukaka ƙara ya fitowa da kotun ƙasa rukuni na biyar wanda ya wajaba cajin masu ƙara ya ƙunsa kamar haka. Na biyar, tabbatar da cewa wanda yayi ɓatancin nan ba tilasta shi aka yi ba, duba da ƙissar Ammar ibn Yasir da faɗin Annabi sallallahu alaihi wasallam gare shi: in adu laka fa'ud lahum bima qulta. Mai ɗaukaka ƙara ya fito da kotun ƙasa da ɓacin cajin masu amsa ƙara daidai da tanadin Islamic law bisa rashin ambaton rukuni na shida a rukunan haddi a shafi na 77 kamar haka. Na shida, yanke hujjar mai yin ɓatancin idan da hujja ya dogara, kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi umarni a aya ta 15 zuwa ta 16 suratul Shura. Falidhalika fad'u wastaqim kama umirta wa la tattabi' ahwa'ahum wa qul amantu bima anzala Allahu min kitab wa umirtu li'a'dila bainakum Allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Wallazina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahu hujjatuhum dahiyatun inda rabbihim wa alaihim ghadabun wa lahum azabun shadid. Mai ɗaukaka ƙara ya kuma fitowa da kotun ƙasa da ɓacin cajin masu amsa ƙara bisa rashin ƙunsarsa ga rukuni na bakwai cikin rukunan tsaida haddi a shafi na 78 kamar haka. Na bakwai, yanke masa hanzari saboda faɗin Allah subhanahu wa ta'ala aya ta 15 suratul Isra'i: wa ma kunna mu'addibina hatta nab'asa rasula. Idan aka duba rekod shafi na 361, za a ga alƙalin da kansa ya ambaci wannan sharaɗin kuma ya faɗa idan ba a yi shi ba to shari'a ta ɓaci. Al-i'zaru wajibun wal hukmu bidunihi batilun. To shi i'zari iri biyu ne. Na ɗaya, i'zaru tanbihi, ma'ana yankan hanzari na faɗakarwa wanda ake yin sa a lokacin da mutum yake aikata kuskure ta kan jan hankalinsa ya daina. Izuwa ga wannan izarin ayar da ta gabata take nuni. Na biyu shine i'zaru tanfizi, ma'ana yankan hanzari wanda ake yin sa a lokacin hukunci. Idan kotun ɗaukaka ƙara ta yi nazari cikin cajin masu amsa ƙara, za ta ga babu inda suka ambaci cewa sun yi wa wanda ake ƙara wannan yankan hanzari kaso na farko. Ma'anar wannan shine ɓacin shari'ar da aka yi a kotun Upper Shari'a Court Ƙofar Kudu baki ɗayanta bisa ga tanadin Principles of Islamic Law and Procedure. Mai ɗaukaka ƙara a shafi na 78 ya kuma fitowa da kotun ƙasa jerin ayoyin da suka tsara wa ma'aiki yadda zai mu'amalanci masu yi masa ɓatanci, Allah ya kiyashe mu, wanda ya wajaba a kan masu amsa ƙara su yi la'akari da su a cikin cajinsu, wanda shine rukuni na takwas cikin rukunan tsaida haddi.
Wanda masu amsa ƙara ba su ambaci ko guda ɗaya daga ciki ba, wanda hakan ya saɓa da sharaɗin bayanul mudda'a fihi, bayanin abin da ake ƙara a kansa. Alƙalin kotun ƙasa bai yi martani akan matsayin waɗannan nassoshi wanda sashi na 7 cikin kundin da ya kafa kotun tasa, wato Kano State Shari'a Court Law 2000, ya yi horo da gudanar da criminal matter daidai da yadda waɗannan nassoshi suka nuna ba, inda ya ce D. The Principles of Islamic Law and Procedure. Mai ɗaukaka ƙara ya ƙara yi wa kotun ƙasa ƙarin bayani akan waɗannan sharuɗa da Islamic law ya wajabta bin diddigin su a bayanul mudda'a fihi na shari'ar haddi a cikin martani bisa jawaban masu gabatar da ƙara da suka yi a ranar 16 ga watan 8, 2022, inda ya daɗa sharhantar waɗannan rukunai guda takwas waɗanda ambatonsu ya gabata daga shafi na 10 zuwa shafi na 28, sannan ya yi kara zuben ayoyin da ya faɗe su a lambobi a jawabin wanda ake ƙara na sukan tuhuma, shafi na 78 zuwa shafi na 79. Mai ɗaukaka ƙara ya fito wa da kotun ƙasa waɗannan ayoyi gwari-gwari tun daga shafi na 28 zuwa shafi na 33 kamar haka. Aya ta 48 cikin Suratul Ahzab: Wala tuti'il kafirina wal munafiqin wada' azahum wa tawakkal 'ala Allah wa kafa billahi wakila. Ma'ana, kada kayi biyayya ga kafirai da munafikai, ka ƙyale cutarwarsu, ka dogara ga Allah, Allah ya isa madogara. Aya ta 9 zuwa aya ta 13 a Suratul Muzammil: Wasbir ala ma yaquluna wahjurhum hajran jamila wa dharni wal mukazzibina ulil na'mati wa mahilhum qalila inna ladaina ankalan wa jahima wa ta'aman za ghussatin wa azaban alima. Ma'ana, kayi haƙuri bisa abin da suke faɗa, ka ƙaurace musu ƙauracewa kyakkyawa, ka ƙyale ni da masu ƙaryata ka ma'abota more rayuwa, ka jira su ɗan kaɗan, zuwa ƙarshe. Aya ta 35 Suratul Ahqafi, faɗin Allah: Fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbasu illa sa'atan min naharin balagh fal yuhlaku illa al-qawmul fasiqun. Ma'ana, kayi haƙuri kamar yadda ma'abota juriya daga manzanni suka yi haƙuri, kada ka yi musu gaggawa, kai ka ce ranar da za su ga abin da ake yi musu alƙawari ba su rayu ba sai awa guda daga yini. Wannan saƙo ne, shin akwai masu halaka idan ba mutane fasiƙai ba? Aya ta 125 zuwa 128 Suratul Nahl, faɗin Ubangiji: Ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasana wajadilhum billati hiya ahsan inna rabbaka huwa a'lamu biman dalla an sabilihi wa huwa a'lamu bil muhtadin wa in aqabtum fa'aqibu bimisli ma uqibtum bih wa la in sabartum lahuwa khairul lis-sabirin wasbir wa ma sabruka illa billah wa la tahzan alaihim wa la taku fi dayqin mimma yamkurun inna Allaha ma'al ladina taqaw wal ladina hum muhsinun. Ma'ana, kayi kira zuwa tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi, kayi jayayya da su da mafi kyau, haƙiƙa Ubangijinka shine mafi sani da wanda ya ɓata ga barin tafarkinsa, shine mafi sani da wanda ya shirya. Idan za ku yi azaba, ku yi daidai da yadda aka azabtar da ku, amma wallahi idan kuka yi haƙuri to shine mafi alkhairi ga waɗanda suka yi haƙuri. Ka yi haƙuri, haƙurinka yana wajen Allah, kada ka ƙuntata bisa irin makircin da suke yi maka. Ubangiji yana tare da waɗanda suka ji tsoronsa da waɗanda suke kyautatawa. Aya ta 34 zuwa 35 Suratul An'am: ولقد كذبت رسل من قبلك فصبروا على ما كذبوا وأوذوا حتى أتاهم نصرنا ولا مبدل لكلمات الله ولقد جاءك من نبأ المرسلين وإن كان كبر عليك إعراضهم فإن استطعت أن تبتغي نفقا في الأرض أو سلما في السماء فتأتيهم بآية ولو شاء الله لجمعهم على الهدى فلا تكونن من الجاهلين. Ma'ana, haƙiƙa an ƙaryata jakadu kafin ka, suka yi haƙuri bisa ƙaryata su da aka yi, aka cutar da su, har sai da taimakonmu ya zo musu. Babu mai canza alƙawarin Allah, kuma haƙiƙa labarin manzanni ya zo maka. Idan ya girmama a gare ka bijirewarsu, to fa ko da za ka sami ikon bin kuranga ko hawa tsani cikin samaniya ka zo musu da mu'ujiza.
Ba za su yi imani ba, amma da Allah ya so da ya haɗa su akan shiriya, don haka kada ka zama daga wawaye. Aya ta 147, Suratul An'am, faɗin Ubangiji: fa in kazzabuka fa qul rabbukum dhu rahmatin wasi'a wa la yuraddu ba'suhu anil qaumil mujrimin. Ma'ana, idan suka ƙaryata ka, ka ce musu Ubangijinku ma'abocin rahma ne mai yalwa, amma fa ba a iya mayar da danƙarsa ga barin mutane masu laifi. Aya ta 97 zuwa 99, Suratul Hijr, faɗin Ubangiji: ولقد نعلم أنك يضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين. Ma'ana, mun san cewa ƙirjinka yana ƙuntata daga abin da suke faɗa, ka yi tasbihi da godiyar Ubangijinka, ka zama daga masu yin sujjada, ka bauta wa Ubangijinka har sai sakankancewa ta zo maka. Haka na aya ta 149, Suratu Ali Imran, 159, Suratu Ali Imran: فبما رحمة من الله لنت لهم ولو كنت فظا غليظ القلب لانفضوا من حولك فاعف عنهم واستغفر لهم وشاورهم في الأمر فإذا عزمت فتوكل على الله إن الله يحب المتوكلين. Ma'ana, saboda rahama daga Allah ka tausasa gare su, da ka zamo mai kaushin hali da sun tarwatse daga daura da kai. Ka yi musu afuwa, ka nema musu gafara, ka yi shawara da su cikin al'amari. Idan ka ƙudiri aniya, to ka dogara ga Allah, lallai Ubangiji yana son masu dogaro a gare shi. Haka na aya ta 184, Suratu Ali Imran, faɗin Ubangiji: fa in kazzabuka faqad kuzziba rusulun min qablik ja'u bil bayyinati waz zuburi wal kitabil munir. Ma'ana, idan suka ƙaryata ka, to haƙiƙa an ƙaryata jakadu a gabaninka waɗanda suka zo da gaskiya da littafi mai bayyana gaskiya. Haka na aya ta 186, Suratu Ali Imran, faɗin Ubangiji: latublawunna fi amwalikum wa anfusikum wala tasma'unna min alladhina utul kitaba min qablikum wa min alladhina ashraku adan kathira wa in tasbiru wa tattaqu fa inna dhalika min azmi al-umur. Ma'ana, lallai za a jarabce ku a cikin dukiyoyinku da kawunanku, kuma lallai za ku ji kalaman cutarwa mai yawa daga mushrikai da waɗanda aka ba wa littafi a gabaninku, amma idan kuka yi haƙuri kuka ji tsoron Allah, to wannan na daga manyan al'amura. Haka na aya ta 30 zuwa aya ta 31, Suratul Tur, faɗin Ubangiji: am yaquluna sha'irun natarabbasu bihi raibal manun qul tarabbasu fa inni ma'akum minal mutarabbisin. Ma'ana, ko kuma su dinga cewa mawaƙi ne da muke jiran mamayar mutuwa gare shi. Ce da su, ku yi ta jira, ni ma tare da ku ina cikin masu jira. Haka na da faɗin Ubangiji, aya ta 4 zuwa ta 6, Suratul Furqan: wa qala allazina kafaru in hadha illa ifkun iftarahu wa a'anahu alayhi qaumun akharun faqad ja'u zulman wa zura wa qalu asatirul awwalin iktatabaha fahiya tumla alayhi bukratan wa asila qul anzalahu allazi ya'lamu sirra fis samawati wal ardi innahu kana ghafurar rahima. Ma'ana, waɗanda suka kafirta suka ce ai wannan bai kasance ba face ƙarya da ya ƙirƙire ta, wasu mutane daban suka taimaka masa. Haƙiƙa sun zaikewa zalunci da ƙage, suka ce ƙarairayin mutanen farko ne ya rubuta su, ake yi masa shiftar su da safe da yamma. Ce ne wannan da ya san sirrin sammai da ƙasai shine ya saukar da shi, haƙiƙa shi ya kasance mai gafara mai jin. Ina ga za mu tsaya a nan, dan Allah ya kai mu gobe sai mu tashi particular of era C bi'iznillah rabbil alamin.
An yi wannan zama ne yau ranar Alhamis 31 ga watan 7 shekara ta 2025 na jarin Layi Recording Center muka ƙoƙarin sada ku da shi. Ga mai neman ƙarin bayani sai buga lambar waya kamar haka: 08037683631, ko buga wannan lambar 08095008090, ko neme mu a unguwar Tudun Yola Getso Daurawa Furniture, ko neme mu a bakin ƙofar shiga filin Idi, ƙofar da take kusa da junction ɗin Kantin Kwari kan titin Ƙofar Mata. Mu haɗu a zama na gaba.